Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Professor Kabir Ahmad Abu Bilal. Ni professor ne na engineering a Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, kuma ni ne Malam Kabiru mai walda. Abin da ya kawo ni cikin sana'ar walda, gaskiya yanayin karatun da na tsinci kaina a ciki ne. Dama dalilin da yasa na je ina so in karanta engineering, ni na ɗauka in mun je za a dinga koya mana inda ake kera kaza ne, a kera kaza, a kera kaza. Amma da muka je sai muga gaskiya ashe karatun ba haka ba ne. Yawancin abin da muka fi shine sai dai a shiga aji a yi abin da ake ce ma theory, karatun littafi. So amma duk da hakan sai ya zama ni zuciyata fa tana son wannan kere-keren. To sai faɗuwa ta zo daidai zama. A wannan department din namu muna da wani workshop da ake kiran shi mechanical workshop a nan Department of Electrical Engineering. To duk lokacin da bani da wani abin yi a matsayina na malami, sai in shiga workshop ɗin nan. Kuma abin da nake alfahari da shi shine mutanen da suka koya min walda da aiki da sauran mashinan workshop ɗin nan, dukansu technicians ne, technologists, wanda in na zo za ga suna gaishe ni "Sannu sir, sannu sir", saboda ni lecturer ne, su kuma suna ƙasa da ni. Amma zan ce, "To yanzu fa sir ya zo koyan karatu ne." Sai su koya min waldan nan, su koya min da ake operating slate machine, drilling machine da sauransu. Daga nan na fara koyon wannan abin. Sai kuma dan fara ɗan kere-kere a wurin, don mun kere 'yan abubuwa a cikin workshop din. Amma daga baya sai jami'a ta ce gaskiya mu fita, mu daina yin amfani da kayan jami'a. To sai muka fito nan wajen, muka kafa wannan workshop din, muka ci gaba da kere-keren nan, muna kuma koya ma yara, muna yin kofofi da sauransu, muna yin komai da ya shafi walda ne. Profesoshin nan da muke tare da su sun kasu biyu. Akwai gida na farko wanda da yawa in muka da su sai su dinga ƙoƙarin canza mu tuwo suna, sai su ce, "A prof, ai ba walda kake ba, kana fabrication ne." Sai na ce, "Ba mage miyau, kuna nema ku canza mu tuwo suna ne. Ni suna na Professor Kabir Ahmad Abu Bilal in na shigo jami'a, amma idan na fita ina walda na, suna na Malam Kabiru mai walda. Ba na so a canza wannan sunan, sunanta walda. Da ya ku fahimci cewa walda ba kaskantacce sana'a ba ce." Waɗansu za mu ɗan yi ta musu da su har waɗansu su fahimta, waɗansu kuma suna nan da ra'ayinsu, saboda ba ka iya canza mutane gaba ɗaya. A cikin sunana an zaka tuna sunana Professor Kabir Ahmad Abu Bilal. Shi Bilal ɗin shine ɗana na farko. Duk ranar Asabar da Lahadi da ba shi da makaranta nan yake zuwa muna wannan aikin tare da shi. Ranar Alhamis da Juma'a idan babu makarantar Islamiyya da yamma nan yake zuwa muna wannan walda tare da shi, saboda ina so ya taso cikinta, ya zama yana da sana'a. In ya yi karatun shi ma ya gama, ba zai dinga bi ofis ofis yana cewa a taimake ni da aiki ba. A'a, ina so ne wata rana shi ma ya kafa kamfanin yin waldan nashi, ya dinga ɗaukan waɗansu ma suna yi mai aiki. So ita makaranta asali an ɗauke ni aiki kuma ana biya na albashi, to kamar an bani wata amana ce. Abu na farko da nake fara yi a rayuwar nan shine duk wani aikin makaranta, in shiga aji in koyar ne, lecture kenan, ko kuma akwai duk wani aiki da ya shafi na makaranta, shi nake fara zuwa in je in yi, in tabbatar na gama shi gaba ɗaya. Sai na tabbatar a makarantar nan ba ni da wani aiki. A matsayina na lecturer dama ba a ce in ban da aiki sai na yi ta zaman ofis ba. Sai in taso in taho nan shagon walda na in ci gaba da aikace aikace na. Lokacin kuma da nake cikin makaranta ina can ina aikin makaranta, to dama fa akwai yara wanda gashi nan na koya musu sana'an nan, waɗansu iya, wayansu kuma sababbi ne, su suke ci gaba da gudanar da shagon nan har kafin in dawo. To kaji inda nake haɗa abu guda biyun nan ba tare da sun ci karo da juna ba. A shekara ta 2022 an yi yajin aiki na malaman jami'o'i, ASUU kenan. Gwamnati ta riƙe mana albashi na wata 8. Yan uwa da sauran abokan arziki da muke aiki a jami'a suna ta ihu, "Wayyo wayyo, ba albashi." Amma mu muna nan muna cin arzikin walda, ba mu san ma ana yi ba. Cikin alherin ma Allah, waɗansu ma sukan zo su ce, "To ko akwai ɗan wani bashi haka mu ɗan taimake su." So ashe muna samu, kuma mun gode ma Allah ana samun rufin asiri. Ina kira ga matasa, wallahi kada wani ya dinga tunanin na fi ƙarfin kaza, na fi ƙarfin kaza. A cikin sana'ar nan ba abin da Allah ba zai iya maka ba. Ina so mutane su gane an ce walda ba ana nufin yin ƙofofi da wunduna kaɗai ba ne. A'a, a sani duk wani mashin da kake gani a duniya, jirgin sama akwai walda a cikin shi, mota akwai walda a cikinta, mashina da komai da ka sani akwai walda. Da yafo walda sana'a ce mai faɗi, za ka iya shiganta, ka iya zama ka kuɗance, kamar inda Bahaushe ke cewa kar a raina sana'a, ba walda kaɗai ba, duk ƙananan sana'o'in nan kar mu raina su, ko ka yi karatunka za su taimake ka.